Ya kamata mutane kullum idan aka fito aka yi abu a tsaya tukuna a san ma me ake ciki. Na farko dai wannan 370 da ake magana a kansu kuɗaɗe ne na service provider, wanda in za a cire kuɗi ko a banki ko kai za ka je ka yi ana cire maka kuɗaɗe. Haraji ne wanda ake cirewa, wanda in ka saka kuɗi an tuttura bankuna su masu turawa na irin wannan ne. Kuma abin takaici, abin mamaki da rashin fahimta da kawo rudu da a cikin kwana 7 suna son su nuna sun burge Kanawa. Lokacin Sanata Rabiu Kwankwaso yana gwamna, irin wannan service provider ɗin kuɗin da ake cire 500 ne da 50. A je a ɗauko bococin suna nan wanda aka riƙa ɗaukewa ma'aikata 550. Amma tun da kaga tsari ne, mu mun san me muke yi, da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamna ya zo, ai kaga ba zai ɗauko wannan abin ma ya sa shi akan abin da zai burge ba, domin ga tsari aka tarar ine mu ma ragi daga 550, aka ce inda dama bankunan su rarrage waɗannan caji da ake yi, aka dawo da shi 100, aka dawo da shi wannan ƙasa da wanda ake caja lokacin Sanata Rabiu Kwankwaso. Rusau kuma kamar inda ka faɗa, na faɗa kuma na sanar cewa za su fara turo ƙungiyoyi, kamar inda na ji an ce akwai wani wai Dr. Aikawa. Ai masu ruwa da tsaki kamata yi aji da wane da wane da wane. Dan ka ce Dr. Aikawa kana goyon bayan a rushe-rushe, ai kaza kana goyon bayan, ai kowa san wannan tsarin na gwamnati ne. Amma al'umma da suke jihar Kano ba wannan abin suke buƙata ba. Me ya kawo a harkar ilimin? Ya aka yi makarantun da ya ce zai dawo da su a ci gaba da cewa me yasa bai dawo da su ba? Duk irin wayannan abubuwan ya kamata ya zo ya faɗa, ya ɗebi mutane a ce an kai su waje, duk mu ga an fara action. Amma sun dabaibaye babu lissafi, suna kawo wani rudu. So magana kuɗi lokacin Kwankwaso 550 ake cirewa, wanda yake tunanin an cire ma'aikata 370, to lokacin Kwankwaso 550 ake cirewa. A je a binciko bococin, a zo a baje su a gani waye yake wanda ya zalunci al'umma. In ma yi aka yi su suka fara, kuma nasu ya ninka, kuma ba kuɗin mai girma gwamna ne ko wani ɗauka ba, kuɗi ne wanda ake na cajin service provider. Wannan shine a taƙaice.